الصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، 'yan uwa musulmi, 'yan uwa imani, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna wa Allah ta'ala godiya wanda cikin amincewarsa ne da yadda ya sake ba mu ikon dawowa don ci gaba da wannan karatu namu mai tarin albarka, yani saƙonni zuwa ga ma'abuta zama guda biyu tsakanin miji da mata ko kuma ango da amarya, wanda muna cikin karatu akan mas'aloli na haƙoƙin ita ɗiya mace akan mijinta. Kamar yadda abin da muka faɗa cewa kun san shi tsarin musulunci tsari ne mai ban sha'awa, mai ban ƙaye. Kowane ma'abuci haƙƙi yana ɗauko haƙƙinsa ya bashi. Kuma idan da za mu yarda mu gamsu ma'abucin haƙƙi ya sauke haƙƙinsa, kowa ya bada haƙƙin da Allah ya ɗora masa, to tabbas za a samu hutu a cikin al'amura kuma za a sami gyaruwa abubuwa. Za mu tashi kan nukuta ta biyar in Allah ya yarda. Allah maɗaukin sarki ya yi mana gamdakatar wajen karantawa daidai da kuma fassarawa daidai. Malam ya ce, ala zawj alla yashara kharij al-manzil ila sa'atin muta'akhiratin min al-layl. Na kan miji ya daure ya bada kulawa, ya yi haƙuri, kada ya ɗauki dogon lokaci a waje yana firar banza akan titi in dare yayi har wani lokaci da cikin dare. Ma'ana idan mai gida yana wajen fira, kai dai ba makaranta hake ba, ba karantarwa ba, ba mu'amala ta wa'azi ba, kar ka ɗauki dogon lokaci a waje kana tattaunawa da ƙatti a wajen shayi kawai. 12, kai ba ɗan kasuwa ba, ƙarfe 1, ƙarfe 1, ƙarfe 2, na dalili. A wajen mas'alar cika dare ba a dawo ba, ku yi haƙuri, a nan akwai wata matsala da nake hangowa cewa ta wani fanni maza suna da kaso na laifi na daɗe a waje, amma akwai wani lokacin da ita mata ce mai laifin da ake daɗewai. Bari ba ku misali. Da yawa a cikin mata akwai wanda za ka samu mijin nata fa ya dawo ƙarfe 8, venter ventinar, ya shigo gida ya ci abinci, ta kai masa ruwa ya yi wanka, ya zo ya ɗauko kaya wankaki gogaggi ya sanya a gabanta. Bayan ya yi wanka sai ci abincin, kuma sai ya ɗauki mukullin mota ko na moto ya ce mata kuma sai ya dawo. Kuma wannan ya zamanto ɗabi'arsa. Wala Allah ina ga in dai aka ce ventinar an fara wannan, kila sai an kai vendezar bai fita ba. To vendezar mutum zai bar gidan shi, shi ba aikin kwana yake ba, shi ba shago zai je buɗe ba, ina ya tafi? Tuni a fahimta ta, in dai zaman majalisa ne kuma ya zamanto ɗabi'ar mutunci haka, ku yi haƙuri iyaye na mata, ni na ba ku laifin. Abubuwa ne guda biyu. Akwai mutumin da ɗabi'ata in ya fita ma bai waiwayen gidan ma kwata-kwata. In ya fita ya fita, yadda ka san raƙumi sai an nemo shi. Wani kuma mata ce mai laifi. Baran ga muku laifinku. Ina ɗiya mace, ba yadda za a yi ka shigo min gida ƙarfe 9 in ɗauki ruwa in ba ka yi wanka, ka ɗauko kaya wankakki gogaggi ka sanya, ka ɗauko abinci ka ci, sai da ka ƙare cin abinci ka ɗauki mukullin mota ko moto za ka je majalisa zance. Haba malam, ai ba dai mace ba, daman ga ki wata kura kura haka nan dole fita. Amma ki gwada lokacin da zai zo gidan a ƙarfe 9, idan ban ɗaki gare ku na cikin ɗaki, in ya shiga ciki yayi wanka, ke fita ban ɗakin ƙofar gida na cikin gida ki wanka. Kafin ya fito ki riga shi fitowa, ki zo ki rangada kwalliya, ki ɗauki make up na kirki, ki kawo ma abincin ya ci, kina kusa da shi na cin abinci, ya ƙare cin abincin ya fita mu gani ina za shi, bayan da za shi. To amma in baki ya fira ba, dole ya je ya samu firar kati, wannan ya jirga mai ƙarya, wannan ya banka mai tusa, kowa da irin abin da zai masa. Haka yake daure yana sauraron su. Amma idan mace ta iya kanta, ta san wace ce ita, ba a da damar da za a je wuri a zauna ne. Saboda haka mace kar ta ɗauki, yani miji Kada ɗauki dogon lokaci a waje na fira. Lamma saha an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, saboda abin da ya inganta daga Annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, annahu qala li Abi Darda, manzala ya faɗa ma Abu Darda yake ce masa, lamma balaga qiyamul layl wa siyamun nahar, lokacin da ya kai matuƙa gurin yin tsayuwar dare da azumin rana, mana ga azumin nafila ga tsayuwar dare, wa imhali ahlihi, ya kauda kai daga iyalansa, baya kula da su sosai. Qala lahu sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ce masa, inna li ahlika alayka haqqan, iyalanka suna da haƙƙi akan ka ya kai Abu Darda. Wannan wani yanki ne daga cikin hadisin da al-Imam al-Bukhari ya fitar. Abu na shida, ay ya'muru ahlahu wa auladi bis salah, mutum ya umarci iyalansa da ɗiyansa ga yin sallah. Liqaulihi ta'ala, saboda fatar Allah madaukin sarki da ya ce, wa amru ahlaka bis salati wastabir alaiha, ka umarci iyalanka da yin sallah kuma su yi haƙuri akan ta. Wa qauluhu sallallahu alaihi wasallam, da fadar manzala da ce, murru auladakum bis salati wa hum abna sab'i sinin, ku umarci ɗiyanku da yin sallah suna ƴaƴan shekara 7. Wadribuhum alaiha bi wa hum abna ashar sinina, ku bige su in sun kai shekara 10 ba sa yin sallah. Wa farriqu bainahum fil madaji'i, ku raba gurin kwanciyar su in yara sun kai shekara 10. Mana idan ɗiyanki sun kai shekara 7, ki musu umarni su je sallah, su je masallaci, ko baban su fita da su, ko ki nuna musu yadda ake yin sallah. Idan sun kai shekara 10 kuma in ba su yi sallah ba, ana bugun su a wannan lokutan. Sannan kuma kaiwa marhalar shekara 10 ana raba gurin kwanciyar yara maza da yara mata. Idan akwai iya maza da mata a gida, to a raba gurin kwanciyar su in sun kai shekara 10. Abu na bakwai, yana daga cikin haƙƙin mace shine an takhruja min baitiha lidarura, a bata dama in larura ta kama ta fita da gida, in ma zuwa asibiti ko in ma zuwa ziyarar iyaye ko wani abin da ya kama da haka. Amma fa idza kharajat alaihi, idan ta fita daga cikin gidan nan nashi, ya lazimta ayyalzimaha bi ta'limil Islami wa adabihi, wajibinta ne ta lazimci ladubban musulunci da ɗabi'un musulunci. Kada mace ta zamanto za ta fita mutabarrija, fa yamna'uha an tatabarraj, wajibin mace ne a hana ta kar ta yi tabarruji. Cikar mace, ‘yancin mace ta kammala a matsayin mace shine ta fita cikin sutura nagartacciya. A iyaye mata, ba cinyewa ba ne, ba burgewa ba ce, ba matsayi ba ne fitar tabarruji ga ɗiya mace, ƙasƙanci ne da kuma rashin tsada. Tsadar mace, tsadar mace a lulluɓe a rufe. Kuma ku gani, ku buduwa gani, ko duniya, ko duniya ba lahira ba, duniya ma tana suturta abin da ke da tsada. Abin da ke da tsada duniya ma suturta shi take yi. Yanzu idan kika je kasuwa siyan ɗan kunne na zinariya ko gold ko sarƙa, da na zinariya da na ƙarfen banza suna da bambanci. Yau duk shagon da ake sai da kayan kwalliya na zinariya ko ɗan kunne ko sarƙa ko kaza, za ka same su ana cikin kwaba a rufe a wani wuri a ajiye, sai in kin zo kin yi magana za a je a ɗauko miki shi. Amma wanda aka ɗauki ƙasƙantacce ne, bai da daraja, bai da ƙima, yana nan a fili, ke za ki je ki dinga duba, ki ga wannan, ki ga wannan, kila ma in kin je sai an kakkaɓe musu ƙura sannan a fiddo a baki. Wannan me yake nunawa? Bambancin darajar wancan da darajar wannan. To haka ita ma ɗiya mace, darajar lulluɓaɓɓiya da buɗaɗɗiya akwai bambanci. Mace mai tarbiyya, mace mai ɗa'a, ko a miliyan nawa aka aura ma ita, ita bata yi tsada ba. Amma in dai bata da tarbiyya, ko a dala 13 aka baka an cutar da kai. Dala 13, a dala 13 a baka an cutar da kai. Ita barkuje uwa, ita fa mace tsadar da Allah ya ɗora mata yana ƙarƙashin tarbiyyanta da bin dokar addini. Don in mun shiga Qur'ani za ku tabbatar da haka. Duk matan da Allah ya yaba Alƙur'ani za ku samu tarbiyyar su ce da ɗa'ansu Allah ya yabe su. Ga na Maryam, Allah maɗaukin sarki ya magana ta a cikin Alƙur'ani. Da Allah ya so ya nuna mana kambamammiya ce, mai martaba ce, mai matsayi ce, sai da ya nuna mana har mala'iku ya turo a Baitul Maqdis su gaida Maryam, a bata saƙon takarda, Allah yana jinjina Maryam kuma Allah ya zaɓe ta. Mala'iku kuma duk aikin da Allah zai na mala'ika a cikinsu sai an sa mala'ika Jibril. Allah ya ce wa idh qalatil mala'ikatu ya Maryamu Inna Allaha astafaki wa tahharaki wastafaki ala nisa'il alamina, ya Maryamu quniti li rabbiki wasjudi warka'i ma'ar raki'ina. Duk wace ce wannan? Maryam ce. Ku kalli lokacin da tana ƴar ƙaramar yarinya, saboda nagartarta ne da Allah maɗaukin sarki ya amshe ta, Allah sai ce fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin wa ambataha nabatan hasanin. Sai Allah ce wa kafalaha Zakariya. Saboda kishinta da Allah yake, kullama dakala alaiha Zakariya mihraba wajada indaha rizqa, qala ya Maryama anna laki hadha, qalat huwa min indillah, inna Allaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Me yasa? Nagartar yarinya ce Allah ya kalla, Allah ke ambatanta da kyakkyawan ambato. Tsadar ɗiya mace, wallahi ƴan uwa, tana Alqur'ani kuma tana cikin tarbiyya. Arhatta kattaba nassin Alqur'ani, ko ta ki ko ta so, Allah sai janye albarka daga rayuwar. Amma in dai kin bi addini, in dai kin bi musulunci da tsarin da addini ɗora ki, wallahi abu ne mai sauƙi Allah ya sanya albarka. A yanzu ba sai Allah ya ambace ki a cikin Alƙur'ani ba, Allah zai sanya albarka a cikin rayuwar taki, zama to nagartacciyar mace. Daura da muka yi bara, na ba misali da yarinyar da Annabi Musa ya aura, ba su da alaka. Ina Baitul Maqdis, ina Madina, ina Masar ka, ina Madina, Madina afo, ina ne Madina? Tafiya ce masafa mai nisa. Amma malamai suka ce duk da abin da ya faru tsakanin Fir'auna na cewa Annabi Musa garin rabon fada ya ture kibdi ya faɗi ya mutu, kuma an kai wa Fir'auna labari. Wannan dalilin yasa aka zo aka ce Musa innal mala'a ya atamiruna bika liyaqtuluka fakhruj inni laka minan nasihin. Suka ce duk da abin da ya faru, munasabar da Allah ya kulla ta tafiyar Annabi Musa munasabar wata budurwa ce kwara ɗaya. Dalilin na mace ne. Dalilin ku shine wata nagartacciyar ɗiya mace ce ake da ita a Madayana, ‘yan mata ne biyu, amma Allah yana so ya martaba baban yaran ta hanyar alakanta gidan shi da gidan annabawa. Allah ya kulla tafiyar Annabi Musa daga Masar ya tashi a ƙasa sai ya dira Madayana. Kuma in ya je Madina, ba daga ya je Madayana za a ɗauki yarinya a bashi ba, a sai ya yi wahala, ya yi aiki, sannan a kulla auren shi da yarinya, ya ɗauko ta da ta garin su. Inda za ku gane haka, ai Musa ya san abin da ke tsakaninsu da Fir'auna, amma da aka kulla aurensu da wannan yarinya bayan shekaru, ina ya dawo? Masar. Ka kenan sai nuna ma abin da Allah ya nufata shine alakar wannan yarinyar nagartacciya da Annabi Musa ne. Walamma warada ma a Madina wajada alaihi ummatan minan nasi yasqun wa wajada min dunihim imra'ataini tazudani qala ma khatubukuma qalata alful isnaini qalata la nasqi hatta yusdura ar-ri'a'u wa abuna shaykhun kabir fasaqa lahuma thumma tawalla ila adh-dhilli faqala rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir faja'athu ihdahuma tamshi fi'il mudari' mu'tanil akar ala istihya'in qalat inna abi yad'uka liyajziyaka ajra ma saqaita lana falamma ja'ahu wa qassa alayhi alqasas qala la takaf najawta min alqawmi zalimin. Duk dai ala damin qalat ihdahuma ya abati ista'jirhu inna khayra man ista'jarta alqawiyyul amin qala inni uridu an unki haka a wata qira'ar an unki haka ihda bana tayya hatani ala an ta'jirani thamaniya hijaj fa in atmamta asharan fa min indik wa ma uridu an ashqa alayk satajiduni insha Allah min as-salihin. Wannan shine ɗabi'an nagartacciyar mata. Allah ce falamma walamma warada ma a Madina, lokacin da ya zo bakin ruwan Madina, waje da alaihi ummatan minan nas yasqun, sai ya samu tawagar jama'a suna ban ruwa ta ɓangare ɗaya. Wa wajada min dunihim imra'atayn tazudani, sai samu wasu ƴan mata biyu sun ƙi haɗuwa cikin mazan su ban ruwa, suna kore tumakan su gefe guda. Musa yana gefe guda na kallon su. Bayan sun kammala, sai ga wannan ƴan matan sun zo suna kala mana sauran ruwan da waɗannan bayan Allah suka rage suna sha. To mamaki ya kama shi, ya za a yi gabansu ga mutane sun fito daga cikin garinsu amma kuma ba su yi ban ruwa da su ba sai da suka tafi. Sai ta so zo gindin rijai, sai ce ma ka zama kuma me sha'aninku, ya muke faruwa? Ga mutane daga cikin garinku sun zo sun yi ban ruwa kuna kallon su, kuma sai da suka kare kuka zo kuna kala, me ya faru? Kalata sai suka ce gaskiya ne, ba mu yin ban ruwa sai idan makiyaya sun gan ban ruwa. Su maza ne suna da ƙarfi, Namiji ya kamata ya mu'amala da su, ya cakura ɗeniya da su don ya bar ruwa. Mu kuma wa abuna shekul kabir, babanmu dattijo ne, baba bai iya bar ruwa. Mu kuma mata ne, mun san martaba kanmu, jikin mu tsada gare shi ai. Bai kamata muna kafaɗa da kafaɗa da maza ba. Ya kamata mu tsare mutuncin mu, mu kare martabar mu. Sai ce to ba matsala. Shi kadai sai ɗauke marfin rijiyar. Malamai suka ce dutse ne ake ɗorawa wanda ƙato mai jin ƙarfi kamar talauci sai ƙato 10 sun kama suke buɗe shi. Bayan ya ba su ruwa suka yi godiya, sai koma gindin itace ya zauna. Sai ce ya Allah, duk abin da fa aka sauka mana alkhairi, Allah ne mabukaci ne, gani bako a gari ban san kowa ba, Allah taimaka min a dafa mu. Suna zuwa gida sai suka yi saurin zuwa gidan. Baban sai mamaki, ran shi ya ɓaci, hankalinsa ya tashi, kar fa aje ɗiyansa sun battalar da tarbiyyarsu, aka yi musu ruwa suka da gida da wuri. Ya nan ba mu rabu da ita ba. Sai suka ce wani bawa menene sha'anin mu, yaya aka yi ga mutane suna ban ruwa a gari mun ƙi haɗuwa da su? Sai muka ga masu cewa su maza ne, mu ko a matsayin mu na mata ya kamata mu kare mutuncin kanmu.
Kai ya kamata ka zo a da ba ka iya wannan aikin. Sai ba
Matan ta zo ta kira mai Annabi Musa. Alqur'ani sai ya yabe ta, ko sunanta bai faɗa ba amma ya yabe ta. Ka kenan ki sani in kin zama to mace ta kirki, ko ba ambaci sunanki ba, Allah yana sanya ma rayuwanki albarka. Allah sai ce faja'atu ihdahuma, sai ga ɗaya daga cikin ƴan matan ta taho gurin Annabi Musa. Allah sai ya nuna mata, ya nuna mana hatta tafiyar da take ta nutsuwa ce. Allah sai ce tamshi, kaga fi'ili mudari'i ne mabani bi dammatil muqaddara ala akhirih, ko ka ce mu'tanil lil akar. Tamshi ala istihya'in, tana tafiya cikin jin kunya. Tana zuwa gurin Annabi Musa, ba tsayawa ta yi ai doguwan zance ba, abin da ya kawo ta shi kawo ta. Sha ta kawai, bawan Allah, inna abi ya da uka li yajziyaka ajra ma sakaita lana. Wai babanmu ne ce in zo in kira ka, ka je ya baka ladan barruwa da kai mana. Suka tafi. Kaga yanzu in wata ce ai ta ga abokin fira a bakin daji, daga ita sai Allah, sai Allah da ya halice su kawai a daji sai shi. Amma saboda mace ana da buƙatar ta san ita martaba ta daban ce da kowa. Amma ya kake ganin ƴan uwanmu sai abin da Allah yi. Ko ina wallahi mata da kun san halin, da kun san martaba ku, da ban ba ku wahala ba a mazan duniya yanzu. Mace tana da matuƙar martaba, ka je ekol ka sha mamaki malam. Ita saboda tsabar ruwan ƴan boko ce ita. Ita duk abin da za ta yi abokanci za ta yi shi a Faransai, duk abin da za ta yi a Amerikance, tafiyar ta ba Amurke tafiya ko ba Faranshe tafiya, in za ta tafiya ko ba Ingiliya, in za ta zance ba Ingila nan ce, hatta mu'amala ta da ƴan makaranta sai dai an yi American zama ko kuma Faransan zama. Ita ganin take kawai in ta zama to ita ba haushe ta musulmar ta ganin take kan bata waye ba. Tana ganin cewa babu wani bambancin alaka tsakanin ɗa namiji da ɗiya mace, kowa duk ɗaya ne. Wa ga miki mace in aka ce ke da namiji duk ɗaya ne, ai kin kaskanta a matsayin ɗiya mace. Martabar ɗa namiji daban, martabar ɗiya mace daban. Inda ake samun wannan matsayin, ki bari ki je gida miji ke nuna ke wace ce, amma a waje ki yadda ke wallahi kina da bambanci da namiji, shine zahirin gaskiya. Kuma ki yarda martabarki da ni'imar da Allah ta'ala ya rayuwarki da zaman waki ɗiya nagartacciya, ki ƙaurace ma alaƙa jinsiya da ƴaƴa mazan da ba ɗa namijin da aka ɗaura miki aure da shi ba, shine martabarki. Kuma ku kun sani cewa duk yarinyar da zamanto kammalalle yarinya ce, wallahi gayu ma tsoron mata magana suke yi. Kai kaga wata ustazai, kar ka mata magana, ta ma rashin mutunci ƙwarai kwa. To mace martaba gare ta. To duk inda ga Alqur'ani ya ambaci mace, zaka samu yana bata kima da martabawa. Ku kalli Annabi Musa, sai dai shekara 10 cir yana wahala a garin su, a garin Madina, sannan aka ɗaura masa aure ita. To mace ana ba ta dama ta fita ne, yani ta yi talabtu ladabi na musulunci, yani ta lazamci ɗabi'a ta addini. Fa yamna'uha an ta tabarruja, ya kamata a hana ta yin tabarruji. Wa yahulu bainaha wa bain ikhtilat bi ghairi maharimiha, ya kamata a hana mace, wajibi ne a hana ta mu'amala da mazajen da ba muharramanta ba, min rijali, daga mazaje. Wa ya'murha bi idalati malabisiha, ay ma mace umarni cewa ta tsawaita tufafinta, in kanat kasira, in dai zaman tufafin takaitacce ne. Mace in za ta tafi ta sanya tufafi ta rufe jikinta gaba ɗaya, wannan shine ƙa'ida.
Kar ta zamanto mace tana tafiya kwabrinta a waje, tana tafiya ko ina, dukkanin wurin da ya kamata yana tsada a rufe a bayyane. Wannan ba daidai ba ne, ba ɗabi'a bace ta musulunci. Wannan kuma yana faruwa in ana sabgar biki ko kuma in ana sabgar sallah. A nan ne da ka san an yafe wa mata. Ka samu yariya kana mata zan mai hankali ce, sai ran daura daga ahe mahaukaciya ce lamba ɗaya. Wallahi kana ganin ta mai hankali, sai ana sallah gane ashe burkuma burkuma ce ita ma. Ku yi haƙuri, burkuma ce. Duk matar da jikinta bai zamanto tsararriya ba, ko ta yarda ko bata yarda ba, ba ta da mutunci hatta inda Allah Tabaraka wa ta'ala. Duk matar da bata tsare gangan jikinta ba, ku kalli wahalar da ake shafa a musulunci. Allah ya ba da dokoki kafin a kai a ga gangan jikin ɗiya mace har a kai ga marhalar taɓa shi. Na rantse da Allah, duk matsayinka a duniya sai da musulunci gitta dokoki. Bin wannan dokoki shine matsayin ɗiya mace. Dokoki da wahala da aka sanya akan ganin fatar ɗiya mace, barantana a taɓa ta, ba ƙaramin doka bace Allah ba da aka bi. Sai an bi dokokin kuma ake kaiwa ga wannan marhalai. Amma a kalli yau in sallah ta yi, ko biye baka ba da ba, in ka zauna bakin titi sai ka gansu. Hakan ana sabgar biki. Wani ma matsalai banda tabarruji da ta yi, in ana sallah, in ana biki, akwai wani picnic da 'yan mata suke tafiya da samarin ango da amarya. Kawai ɗauki 'yan mutane a tafi da su daji, a tafi da tarmus tarmus na galas da shisha da riko da rediyo, an ɗauki 'yan mata an tafi daji. Ai daga ranar da kika yarda an yi anturwa da ke akan moto, to ko ke ɗiya aka muka Allahu wane ne ke a duniya, mutuncinki ya riga ya ƙare, ya zube, ko kin sani ko baki sani ba. Daga ranar da kika yarda za ku iya anturwa da budurwa 'yar uwarki akan moton wani ƙato, barantana a yi ankat, wata ta hau kan inji, kan tanki wajen mai, ke yan banda mahaukaciya ce, in gobara ta so a wurin fa. Kai ka ji shi ne mala, wai mace akan tanki wurin wuta, yadda ake tada gobaran nan, ke hau kan tanki kina gaban ƙato. Wata kuma ga can, wata ta kalli arewa, wata ta kalli gusum, ita wani ƙiƙam yadda ka san ɗiya tsana ekufe akan moto, wai da kawai ta burge. A tafi an tura da ke. Ai barki ji ƴar uwata, na rantsa miki da ubangijin da ya busa mana numfashi gaba ɗaya, darajar ɗiya mace, darajar ɗiya mace, matsayin ɗiya mace, martabar ɗiya mace, ina miki rantsuwa da Allah shine kange wannan jikin naki mai alfarma da Allah ya maki. Duk tsadarki a duniya, in dai jikinki bai tsada ba, baki da tsada komai, baki da tsada, ta riga ta lalace. Amma barki jona abu, ki yi tsadar duniyan nan, a ce hatta saurayin da zai aure ki, a ce wallahi shi kanshi bai san gangan jikinki ba sai da kika je gidansu, wala kin gama komai, kin gama komai, kin gama cinyewa. Amma ka kalli yadda mu rashin mutunci ke cikin yan uwan yan mata mala, akan wani badagiran saurayi wanda bai san a ba barantana ba, kawai yar mutane malam. In an je akwai wani zance da yan mata kuke, ku ji tsoron Allah, noga ka tadda yarinya akan cinye saurayi, wata a jikin shi. Ai na rantsa miki da Allah, daga ranar da kika je zance gurin ki, kika riga fatar ki ta taɓa fatar jikin shi, ko ya faɗa ko bai faɗa ba, tun daga ran nan fatar ki ta daina tsada a gurin shi. Ba abin da zaki ki burge shi, ya san kowace ce ki. Ku kiyaye ƴan mata, matsayin ku ba ƙaramin matsayi ba ne, martaba ku ba ƙarama bace, ba wahala ba wasa ba ne kaiwa matsayin a ga fatar jikin ku bartana a taɓa ku, ba ƙaramin wasa ba ne. Saboda haka ina ba da a nan wani ke cewa kuma wasu ƙarfin sha'awa da ta dame su ya sanya suke zuwa su zauna gindin saurayi. Iyaye, ku rage guri, a yi aure a wuce wurin. Duka babbar matsalai rashin auren ne. Yarinya tana son aure, akwai yarinya da in ka kalli fuskar ta kawai da ka san faro ne kace wallahi ba aure nake so, an ki mun ne. Wallahi ma haka ne, gurin jaraba ya ja mana ba ma yin auren. Ka kalli fuskar wata kamar tana baka ca na rantsi da Allah aure nake so, an ki mun ne. Haka samarin su ma suke, kana kallon fuskar, wallahi aure nake so, babu dalili ne kawai. Allah auren da ku samari. Wallahi in uwa iyaye na mata, ku yi tsoron Allah, gaskiya ce nake ga mana, babu komai a bayanta in ba bata ba. Ba abin da zai faru in ba bata ba in an ki gaskiya. Saboda haka mace ana da buƙatar ta tsawaita tufafinta in kana kasira, wa ya'murha bi tawsi'iha, a ce ma mace ta tsawaita tufafinta, ma'ana ta yalwata shi, in kana bayyika, in ya zama to matsatse ne. Wa yubayyana laha ma qalahu rasul sallallahu alaihi wasallam, ya bayyana matarsa in za ta faɗa abin da manzo Allah ya faɗa: sunfani min ahlin nar lam arahuma ba'da Yace mutane guda biyu, kala biyu ne 'yan wuta, ni ban gansu ba. Manzala ce qaumun ma'ahum siyatun, wasu mutane tare su akwai bulalu, ka aznabil baqari, kamar bindin saniya, yadribuna nasa, suna bugun mutane ita, yadda ka san 'yan mulkin mallaka kenan. Na biyu, wani sa'un kasiyatun ariyat, mata ne ga tufafi a jikinsu amma tsirara suke tafiya, mumilatun, wanda suke karkacewa, mana su karkatar da hankalin mai bin su, ru'usuhunna, kawunan su, ka asnimatul bukutul ma'ila, yadda kasan tozon sa ko tozon raƙumi, la da kullal jannata, ba sa shiga aljanna, Allah kiyaye mu. Wala yajiduna rihaha, kai kamshin aljanna ba sa ji. Wa inna rihaha la yujadu min masirati kaza wa kaza, nisan kamshin aljanna yana nisan tafiya shekara 500, haka zuwa wata ruwaye. Mana idan ka sanya turare a nan, a ce wane ya ji kanshin sa yana ƙofa, wane yana can wurin, wane yana can wurin, sai kin yi tafiya shekara 500 akan ingarman doki kina ja, amma har kamshin aljanna tana kaiwa wannan wurin. To amma duk mace mai irin wannan sifa in ta je kiyama ko kamshin aljanna ba ta ji. Sai an yi tsakanin ta shiga aljanna shekara tafiya shekara 500, an wuce kenan 500, don kamshin yana kaiwa ya tafiya shekara 500 ne. To shekara 500 a daidai lokacin da ya kai nan, to ita kuma ta wuce dan batta jin ƙanshin ma. Mata, ku yi haƙuri, wallahi ku mutane masu daraja, ba kaskantattu ba ne ku. Kawai wani kwaɗayin jaraba ne ya sanya wasu ka lalace wasu, kwaɗayi ne. Iyaye mata, ku yi haƙuri, wasu akwai sakaci na uwaye shi ke ji a 'ya'yan suna lalacewa. Abin da zai baka mamaki, kana ɗaukan yarinyar ta boko, yarinya mai hankali, yarinya da tsatsiya, amma babban abin da zai baka mamaki, yarinya za ta ɗauki jikar zuwa école ta tafi ta ajiye jikar, aje a yi fasadi da ita. Da an jima haganta da teri ne école kuma da jika a bayanta. In ka ganta ka ga wayayya, ashe burkuma ce. Kana ganin ta ka ga mai hankali, ka ga tsatsiya, yarinya mai ilimi, ashe mahaukaciya ce. Ga jikan école a tare da ita. Kuma in kika ji ga samarin da suka bata mata lokaci suka hana su zuwa école din, dukkanin su ba wanda ya san abacha da ba wanda ke da wani balar ko kaɗan ne a babin boko barta na babin addini. Kuma abin mamaki, yarinyar daga da jikan école a bayanta, babu mamaki in ka zo ta fannin addini sai ka same ta tana ido ido a cikin Alkur'ani. Amma abin mamaki, abin kaico, abin ka zub da hawaye, abin mamaki, wai wacce ne ka samu wani katon banza baƙada mushe ƙazami, kwana 7 bai yi wanka ba, amma ya je kwanta da ita akan katifarsa. Ina martaba ki take? Ina matintakar ki take? Ina kasantuwar tsadar ki take? Yau fa idan mutum yana so ya taɓa gangan jikinki, ya kama ki yadda ya ga dama, ba mai ce masa a'a, sai ya nemi izininki. Wance, wallahi ina son ki, ki ban dama in je gurin mahaifanki in nemi izini in aure ki. In ta ce na yarda, har yanzu baki halitta a gare shi ba. Mahaifanta, wance na ga diyarku wance, ina son in akwai dama ku ban dama in nemi aurenta. Mun baka dama, je ka nemi so a gurinta. Har yanzu fa ba a halitta mai gangan jikinki ba. Kin gan shi kina so, eh, shi ma yana son ki, eh, to wancan aure kawo ni, ba matsala, turo magabatanka abu a tattauna da su. Ya turo wakilinsa ko mahaifinsa ya zo gurin alwalinki ko wakilinki, ɗan muwa ne ya ga ɗiyarku wance yana son ta, kuma ya ce ya nemi izini a gurinku na ku bashi dama, kun bashi, sun ga juna, sun tattauna, sun yarda, shine muka zo mu tattauna in akwai dama a ba mu aurenta zuwa gare shi. An yarda, har yanzu baki halatta a gare shi ba. Shikenan, wane zo mu yi siga, ni wane mai suna wane, na zo ina wakilcin ɗana ko abin wakilta ta wane, in neman masa auren ɗiyarku wance bisa tsari na addinin Musulunci. Ni wane mai wakiltar wance, na ba ɗanka auren ɗiyata wance akan sadaki jika 200 ko jika 300 ko jika 100 ko abin da ya kama da haka. Ka amsar masa? Eh, na amsar masa bisa karantarwa ta addini, ciyarwa, shayarwa, tufatarwa, mahallin zama, koya magana mai kyau, koya addini, na amsar masa. Har yanzu sai wannan wakilin nashi ya ɗauki saƙon an amsar mai, an kai masa. Wane, na amso ma auren wance akan sadaki kaza kamar yadda muka ba da, tufatarwa, shayarwa, ciyarwa, karantar da addini, mahallin zama, mu'amala mai kyau. A ɗauke ki a kai ki gidan shi a ajiye a ɗakinsa, sai yanzu kika halitta ya kama jikinki gaba ɗaya. Abin mamaki mala, akan sankimil, Turwa mil, demil, jika 2, mutunci mace ya tafi. Wata ma dala 100, wata jika. Kai, wata banza fa akan wata wata. Wasu wani tsaban yunwa. Za ku yi mamaki, na tabbatar kun sa akwai wannan abu. Wai ka ji budurwa ta fito ba gidajiya ba kada mishi, wai ta zo je. Wallahi yunwa nake ji, ko karya ban yi ba. Take ga saurayi. Shi ko sai ce yana da 40. To mu je can restaurant ɗin nan. Sai ka ce ka ki gidaje guri shi. Kawai je haɗo mata waca. Daga wake sai mayonnaise, a zo a banka albasa, a wanka yaji a ciki. Shikenan. Yanzu tun da ta ci abincin nan ta tattiki ruwa ta sha, to yanzu kuma za a rama kura aniyarta akan dala 40. Haba ƴan uwana ƴan mata, ina mutuncin matan taka yake? Ina martaban mace take? Ina wancan matsayin? Ku kalli fa ƴan uwa, yau duk karatunka, duk matsayinka a duniya, in ka ga ɗiya kana so, wai dan Allah ya nuna muku mata ku ba kayan wasa ba ne, ba ke za ki zo gurin shi ba, shi aka ce je nemo ki. Ya zo gidanku, duk sanyi, duk zafi, wallahi yana iya yiwa ma ya zo gidanku, kila an aike ki unguwa, kuma dole ya jira ki ko kuma ya tafi sai gobe ya dawo. Martaba mace. Dole ya jira ki ko kuma ya bari sai wata ran ya dawo. Yanzu idan kika zo fa, in za ku shekara 3 bayan aure ba, ba ke ce za ki je gurin shi zance ba na al'ada da ake. Shi zai tako, in malami ne, in shugaba ne, in sarki ne, duk sarautar shi ajiyewa zai ya taka ya je ƙofar gidanku ke fito, kuma in kin fito keke da mulkin a lokacin nan. Haba ƴan uwa, ina kuke da irin wannan martaba da Allah ya ba da? Wasu sun wulaƙanta kansu. To mace kar ta yi tabarruji, ta yalwata tufafinta in kana dayiqan. Wa bayyana laha ma qalahu Rasul sallallahu alaihi wasallam, sunfani min ahli an-nar lam arhuma. Wannan mun karanta shi. Manzo Allah ce ba ta jin kamshin aljanna. Na takwas, min haqqiha Allah tuti'ahu fi ma'asiya, kada mace ta wa miji biyayya akan saban Allah. Lamma rawahu al-Bukhari, saboda abin da Bukhari ya fitar, an Aisha radiyallahu anha anna imra'atan min al-ansar zawwaja ibnataha, wata mata daga cikin Bani Ansar ta aure diyarta, sai gashin kanta ya samu matsala ya lalace. Ta zo gurin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, muna tare ko? Ta tuna mai, ta faɗa masa abin da ya faru. Sai manzo Allah ke cewa, sai take ga manzo Allah cewa mijina ya umarce ni cewa in ƙara gashi a kaina. Sai manzo Allah ke cewa a'a, Allah ya tsine mu waɗanda suke ƙarin gashi. Mana gashin kanta ne lalace, tana son ta ƙara don ta fitar da gashi kaza. Manzo Allah ce Allah ya tsine mata masu ƙarin gashi. Kaga wannan ma wata matsala ce wadda mata ana cikin ta, cire ta ƙarin gashi, sanya mash mash ake ce mata ko? Gashin kanti haramun ne a musulunci. Haramun ne a musulunci. Wata ta zo ta yi kitso da shi, wata ɗora a kanta. Me ribar ki? Ni a wajena, a ra'ayina, dan rashin kyau na in so na ki kaso na a yadda nake. Akwai mayuka mai wanda musulunci ya gamsu da su, suna da tsarki, ko su aka yi amfani da su suna ƙara mace gashin kai. Amma ba mu yarda da su ba, sai dai mu sa gashin kanti. Ƙarya ce aka yi, yaudara ce aka yi. Idan kika bari miji ya kalli wannan, dan wannan ya aure ki, to auren ki an yi algush a cikin shi. Don kila gashin ki, dan akwai namijin da gashi ke ɗauka hankalinsa. To kila wannan gashi ya kalla ya aure ki, to kin yaudare shi, an samu algushi a ciki. Amma akwai abubuwan da hatta wannan bawon bana yana ƙara mace gashi. Wannan bana da muke tayewa a yadda bayan gefe guda, ko bawon bana ake ƙonawa yayi baƙiƙirin, in kika murje zaki kan matsi gare shi. Duk matar ta sanya akan ta yi 15 minute, minti 15 ko abin da kama da haka, in ta wanke za ta gashin kanta yana canzawa. In kin ɗauki dogon lokaci yana canzawa. Haka man zaitun, man alayyadi, man habba, dukkaninsu suna ƙara mace gashi, kuma suna maganin matsala a kanta, suna maganin amosaninka. Duk ga sanan mai ne sai arha, amma mun kiya. A je a ba da jika 2 ko jika 3, a je a sau gashin kanti a ɗora. Ƙarya ce kuma aka yaudara ce. Manzo Allah ce kuma Allah ya tsine wanda suke ƙarin gashi. Abu na tara, Allah ya yasma alaiha laha bi ikhtilat bi nisa'i zata sum'ata sayyi'a. Ko akwai wani abu ne? Tayyib, qala Ibn Hajar, falau da aha zawji ila ma'asiya. Ibn Hajar yake cewa inda miji zai kira mace zuwa ga sabo, fa alaiha an tamtani'a, wajibin ta ne tace a'a. Fa in adabaha ala zalika, idan kuma ya ce zai bige ta ko ya lantar ta akan wannan kin da ta yi, kana ismu alaihi, tilefin yana gare shi. Saboda ni la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq, babu biyayya ga abin halitta cikin sabon Allah ta'ala. Abu na gaba, kada mutum ya saurara matar shi gurin cakuɗe na da matan banza ƴan gulma. Ala zawj, yana kan miji, Allah ya sma laha, kada ya bari matarsa ta yi alaka an tashtari mujallatil khali'a, ta dinga so littattafan batsa na banza, aw taqra'a qisasul fasiqa, ko ta dinga karanta kissoshin mata fasikai. Hadisan Kano da mata kuke karantawa haramun ne. Dandali.
Ƙwarai kwa, dandali haramun ne. Ƙarya ce kawai zunzuruta a ciki, kuma su ma sun san ƙarya ce. Ku yi haƙuri ‘yan uwa, yanzu da musibar ta kai musiba, sai aka turo mana su a wayoyinmu. Za ka samu yarinya a ɗaki ta kwanta, littafi mai shafi 30, 40 sai ta ƙare shi, ana gaya mata ƙarya. Wani masawar tsabar rashin imani har kuka take yi, wai ta karanta auren wani a cikin ƙarya, an cutar da mijin, mijin ne ya aure ta, bayan wata 3 sai ƙara mata kisha, wayo abin tausayi. Daga nan kuma sai ya ɗauke ta aka bar ƙasar da ya taka je ina ne, sai zamanto an kula da waccan ba kula da ta ba, wai ga tana zuwa da hawaye, kayan tausayi. Baki da imani, ba imani ba ne wannan, ba tausayi ba ne. Littattafan Kano ƙarya ce, hadisan Kano, wannan littattafan da ake karanta na soyayya da ake, duk ƙarya ce. Kuma ni har yanzu ban ga amfanin su a cikin mu ba. Inda ma an karanta ƙarya ta yi amfani maka ce to akwai inda ta yi amfani, to bata da amfani ma. Da kallon film da karance karanten nan duk ƙarya ce, babu wadda za ta ce mun film ya ƙara mata wani abin da Ƙur'ani bai ƙara mata ba. Sai kwaɗayi da ke ƙara musu, musamman film da ake kallo, abin kwaɗayi jaraba ake ƙara musu. Dan a fim ne ake shirya gidan ƙarya, matar ƙarya, angon ƙarya, abincin ƙarya, suturar ƙarya. Ƙarya ce ta haɗu guda uku ko tara. Naman gida na ƙarya ne, ba nasu ba ne, tallace ake musu. Matan ma maƙaryaciya ce, kuma ɗaura aure an yi shi bisa ƙarya. Sai a kawo abinci kamar gaske kuma ƙarya ce. Wani abinci an kawo ko taɓuwa bai yi, sai an yi rubdugu dan mutum ɗaya ba kawo wannan kalacin ya cinye shi. Yo in ya cinye, ya cinye riba fim ɗin, ya cinye riba wallahi, ba wani kuɗi ake samu ba, duk ƙarya ce kawai fa. A kawo naman kaji a kawo, kina ganin abin wallahi inda kina kalki sauna ƙarya ce wallahi. An ka tebur irin wannan, an ajiye lemu Five Alive, an ajiye rami, an ajiye awa kusan roba 10, an ajiye kaza, nan kwanan kaji ne a ciki, nan shinkafa ce a ciki, nan taliya, makaroni, waye waye, duk an ajiye an rattaba su. Yana ganin kai amarya ke iya suya, dan makareciya, ƙarya ke bata iya ba. Kawai ƙarya, ƙarya ce kawai. Ku daina karanta wannan littafin wallahi, ba su koya muku komai. Ku zo ku shiga hadisai, ku ga abin da soyayya take karantarwa nagartacciya ta Allah. Sai na hadisan manzon Allah a gaya miki "I love you" ta gaske ba ta ƙarya ba, "I miss you" ta gaske ba ta ƙarya ba, I gani na you duk ɗaya ta gaskiya. Aba malam, sai Qur'ani malam. Amma wannan abubuwan duk gasan dai Allah ya hal wa Allah yamsa li zawjatihi bi ikhtilati bin nisa'i zatu sum'ati sayyi'a. Kada mutun ya bai mata shi damar saurare ko kuma alaka da mata ƴan gurma masu magana tsiya. Iz huwa ra'in mas'ulun anha, domin shi mai kiwo ne kuma ana tambaye shi akan ta. Wal mukallaf bi hifziha, kuma shi aka dora ma nauyin kiyaye ta, wa siyanata, kuma ya kiyaye mutuncin ta. Liqauli ta'ala ar-rijalu qawwamun 'ala nisa'i, wa liqauli sallallahu alaihi wasallam kullukum ra'in wa mas'ulun an ra'iyatihi, fal Imam alladhi 'ala an-nas ra'in wa huwa mas'ulun anhum, wa rajulun ra'in ala ahli baiti wa mas'ulun anhum. Wa min haqqiha, yana daga cikin ta, wancan hadisi ma mun karanta shi, ayyu ghara alaiha, mutun ya kishin matarsa, fi diniha, ga addininta, wa nafsa, da karan kanta, wa karamata, da matsayinta. In mazaje suna kishi akan kar ku ga laifinsa, Allah ce su yi kishin ku.
Ƙwarai da gaske.
In ba kishin ku wallahi aikin banza ne. Baran ga muku mata, duk namijin da ke ga bai kishin ki, fashe mai da kuka, wala bai san ki. Ai yana daga cikin kishi na ɗiya mace, mijin ki yana ta bibita ki, wai me yasa har yanzu biki da gida ba? Kishin ke ki ya ɓoye ki, ya ce ke sanya hijabi, sa niqabi, kishin keke. Amma za ku je unguwa, ya ce ina shaida nan ta sallah, sawuta. Kin ɗauko hijabi, ce ke aje shi. Wallahi bai kishin ki, yana nuna miki a ko da zai iya ɗauko a nan gaba ta wanda ta take ki. Amma in yana kishin ki a rai, yana jin ke a ransa ke mace ce, dole zai kishin ki. Kuma ka'ida ce ya kamata kishin mace. Wa alam akhil muslim, ka sani kai dan uwa musulmi, anna min hubbi rajuli li zawjati ay yughara alaiha, yana daga cikin son da miji zai matarsa to yi kishin ta. Wa yafada min kulli ma yalmu biha min azabi nazarin aw kalima, yayi ƙoƙari ya kiyaye ta dukkanin abin da zai za mata zargi na cutar, samu cutarwa a wajen kallo ko wajen magana, ka kiyaye mata shi. Mana kar ka bari wani ya kalli matarka da kallo na cutarwa, da akwai kallon cutarwa. Kar ka bari wani ya kalma ta cutarwa a mutuncin matarka, dole ka kishinta. Ita ma fa'alal ukuta muslima, na kan mace musulma, Allah ta azana li ahadin bi dukuli baitihi, kada ta ba kowa dama shigo gidansa, min rajulin qaribi, wani dan uwa na kusa, aw imra'atin qariba, ko mace yar uwa ta kusa, aw ajnabiyya, ko wani ajnabi, illa bi izni, sai da yadda mijinta. Ki nuna mijinki na yi diki, wannan shine ki ba kake ba dama ko shigo min gida.
Fa huwa adra bi maslahatil usra, shine fi dacewa da samun maslaha ta usra, li'annahu qayyimun alaiha, domin shine mai tsayuwa akan ta. Amma al-ajnabi, amma wanda ke ba ajnabi ne, fala ta'dhillahu bi dukulihi, kar ta bar dama shigo cikin gida. Walau adna bi dalika zawj, ko da mijin ne ce ta shigo, to ta kiyaye kanta, kar ta bari, li'annahu ithmun, don saba ma Allah ne. Wala ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq, babu biyayya ga abin halitta cikin saban Allah ta'ala. Wala yadkhilu huwa alaiha man la yakafu Allah ta'ala, kada ya shigo mata da wanda baya jin tsoron Allah. Faqad yakunu bi nazaratin aw bi qawli kalimatin, zai iya cutar ta ta hanyar kalma ko kuma ta hanyar kallo. Akwai wanda in ya kura mata ka ido, kai ka san sai abin da Allah yi. Wa yarmi fil baiti shararatul fitna, sai ya jefi gidan da wutar fitina. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzala ce: iyyakum dukul al nisa'i, ka shedin ku daga shiga wajen mata. Faqalu, suka ce: ya Rasulullah, ara'aytumul humwa, ya kake gani ga dan uwa? Qala alhamu ay almautu, dan uwa ai mutuwa kenan. Mana yadda kuke kyamar mutuwa, ku kyamaci ƴan uwa suna shiga mu'amala tsakaninsu da matanku. Anan ne haka ke yin ana a ƙasar mu ta wasu ana wasan ƙanan miji. Rab keken ƙato ya shiga gidan wanshi, wai mijina, ha ba malam. Eh, wai aka ce ba haka aka so ba, kanan miji ya fi miji kyau. Da tsotsai ya sa ya fi ka iya ɗaukan kwalliya, ya fi ka iya ɗaukan darasa, ai ka shiga uku. Kai ka koma ani kallawa a gefe guda, ga abokin tafiya nan, zaka ji har nemo shi take a waya. Ita ko ba su tadu saduwa ta kwanciya ba, tana jin zaƙin kalaman bakinsa, akwai abin da take da buƙata wata ya faru. Shi yasa ake kaurace mu wannan matsalai. Kai, ita fa mace, ƴan uwa, inda mata sun gane, kullun cikin killacewa take, ita kawai ta mijinta ce shi kadai. Kuma kasantuwar mace ta ɗa namiji ce ɗaya, na rantsa da Allah shine martaba. Na ga wata ba Amurkiya da ke ta sha giyar wake, da ke ita mahaukaciya ce, bata da hankali, ta ce ya kamata yadda ake ba namiji dama ya auri mata huɗu, to ita ma mace a bata dama ta auri mata huɗu. Ce kaji mahaukaciya ne, ina yanci yake? Da Allah ya kike gani in aka ce mace maza huɗu gare ta, ya za ta yi hutawa? Yanzu ne za ta zo ta yi abinci shinkafa da miya, in ji wani mijin, wani sai ce ni ma kuma ɗora min ɗan wake, wani ce ke min dambu, wani ce mun tuwon burabusko. Ya zaki da su kuma a duk time ɗaya? Kuma yana ɗewa wani ya zo wanda ya ce buƙatar ta yake, shi ma wannan ya zo ce buƙatar ta yake, wannan ma zo buƙatar take. Ina martaba take? Babu hikima. Ai akwai hikima da nuna martaba da nuna mulki ga ɗiya mace da Allah ya kaddara miji ɗaya za ta aura, shi da martabarta. Akwai kare mutuncinta, akwai kare matsayinta, akwai kare martabarta. Aka ce ta auri miji kwara ɗaya, shi ne matsayin ɗiya mace. Amma mace da maza kaza, ai shirme kenan. Ya kuke ganin rashin daraja ga karuwan da suke kan titi? Kowa ya zo kan buƙatar sai yake a gare ta. Mai dala 40 ya zo, mai dala 100 ya zo, mai dala kuma ta nan a banza ma ne na izawa. Haka nan kuma za zo kowa da bukatarsa. Mai cutar sanyi ya zo, mai cutar sida ya zo, mai cutar kaza ya zo. Akwai yarinyar da na sani, wallahi barikin ta bata wuce shekara 3 ba, amma ta ɗauko sida. Ina riba take ana? Saboda ko mai lauje kamo ciyawa na tuwo ne dama ke nema. Wata ta samu dala 20, dala 40 da za ta ture da kawai shine in ta je ta koshi, ta sha ruwa, ta halba kafa, Allah kai mu gobe na goma buƙata ke. Ka ga mace akan titi ta fito saboda karuwanci tana kaffafa hannu gurin mutane a taimaka mata da abin da za ta sha kunu. Amma martaba sai gidan aure. Kina ɗaki a kwance akan kujera, in ma ba a yi abinci da daddare ba, yanzu shi zai fita ya je nemo abin da za a yi kari da safe, kin ɗora ƙafa kan ɗaya. Haba malam, martaba sai gidan aure. Kina ɗaki kin ɗauki ƙafa ɗaya kan ɗaya kin ɗora, ya fita kasuwa, wannan ya zage shi, wannan ya faɗa masa bakar magana, ke kina nan a gida kawai ki rangwaɗa kwalliya, in an ka abinci girka masa, ki ci abincin ki, hankali ki kwance, ba musgunawa, ba hantara, ba zagi, sai martaba, sai mutunci. Yana dawowa sanda ba kuma ce Allah miki albarka. Sai gidan aure. Amma zaman titi zaman wahala. Ku je ku tambayi duk yaran da suke bin titi, sai da suka shiga cikin bin titin suka fara nadama akan bin titin, sun gana shi ba riba bace. Allah ka rufa mana asiri. Shi yasa ake cewa warhamu ay aqaribi zawji aw zawjiyya aw zawza, yani yan uwan ɓangaren miji ko kuma ɓangaren mata, mimman laysa muharraman, ga wanda suke ba muharranta ba, laha min akhi zawji aw ammihi. Na gaba, Allah takhruju min baitihi ila al-aswaqi fatakhalatu rijal, kada mace ta fita daga gidan miji, haka nan mutabarrija, ta tafi zuwa kasuwa ta dinga cakuɗaɗɗena da maza a cikin kasuwa, ko kuma wurin hawan mota, ko kuma wajen harkar kasuwanci. Aliyu dan Abi Talib ke cewa mata, wai shin ba kwa jin kunya? Shin ba kwa kishi? Yake cewa maza, kai ɗayan ku yana barin matarsa tana tafiya tsakanin mazaje, tana kallon, suna kallanta. Yace ba kwa kishin wannan ku? Ka bar matarka kowa yana kallanta.
Abu na gaba, mace kada ta haɗu da wajejen mazaje wanda suke makusantatta ne ko kuma ƴan uwan shi ne, amma da sun halitta su aure ta. So da yawa wannan kuma adawuha bisu'in, yana iya janyo ta zuwa ga ɓanna. Wa rubbama balagu minha ma yuriduna min su'in. So da yawa ma abin da suke nufi same ta na mugunta na iya samun ta. Ma wuqu'il ismi, tare da aukuwar silefi, bi majaradil iktila, ta hanyar yani cakurɗeniya. Idan mace tana cakurɗeniya da maza yau da gobe, kullum maza ne abokan tafiyarta, to ana ji mata tsoron wata nan alfasha tana iya gitawa cikin su. Wa'lam akhil muslim, lokacin mu nake ƙwace wai yasa muke tafiya a gurguje. Ya kai dan wa musulmi, ka sani anna imra'ata tashtahi ma yashtahi ar-rajulu, mace tana sha'awa irin abin da namiji ke sha'awa. Wal haramu qad yashtahi akthar min al halal, ita kuma haram soriya an fi sha'awa saboda sama da halal. Wa ala rajulu alla yatila ghayabahu anha, ana kan ga miji kuma kada ya tsawaita lokaci da yawa baya nan, ka ɗauki watanni baka gurin matarka. Wannan din wa ya ardu hala fitan, sai ya budura ta zuwa fitina. Wa ya dafawa ila fusuq, sai ya ja ta zuwa ga fasikanci. Wa laqad kana Umar radiyallahu anhu la yu'akhiru jundi ala an ahli akthar min 4 ashhur. Umar in ya tura sojan yaƙi baya kai shi har ya wuce wata 4 a wurin yaƙi bai da gida ba. Saboda mi? Saboda abin da ya samu na ilimi ga diyarsa Hafsa. Yace, ke Hafsa, nawa ne adadin lokacin da mace take haƙuri ba ta tare da mijinta? Yace shine adadin wata 4, inji Hafsa take faɗa masa. Yana kyau ga mace Allah tarar rijala wala yaraha rijal, kar ta ga maza, maza ka su ganta. Wa alam akhi muslim, ka sani kai dan uwa musulmi, annahu laysa min al-ghira ay yasi ar-rajul bi zawjatihi dhanna duna raib. Bai kamata mutum, bai daga cikin kishi mutum ya muna nama iyalansa zato. Muna na zato baya daga cikin kishi, mana ka dinga zargin matarka. Amma akwai arraib. Arraib shine yar shakka karama wadda kuma da amma bayan tana iya wucewa, wannan tana iya samun ɗan adam. Amma in dai muna na zato ne, to haramun ne mutum ya muna nama iyalansa da kun baya daga cikin kishi. Wannan yana iya kar ya sauƙaƙa hanya wadda za ta kai ga ya zargi matarsa ko ya kama ta da laifi, kare wannan. Wannan yana daga cikin kishin da ake zargin sa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana mutum ya zo ma iyalansa da daddare in yayi balaguro. Hakan yana iya zamantowa ya ha'ince su ko kuma ya nemi samu tuntuɓar su. Mana mutum ne yayi balaguro, to kada ya kuskure ya zo ma iyalansa cikin dare ba tare sun shirya ba. Ana bari, yani ana ba da dama ne mace ka ga mata wance ga nan, musamman yanzu lokacin waya. A ba me yasa? Dan ka kau da shakka a ran kuma ka kau da zargin matarka. In ma ba Allah zai nuna ma ita karara. Ka sani kai dan uwa, ka duba kai dan uwa musulmi, suna wasu tafiyoyi da ya kamata ne. Kike da ƙasar riga miji, to ta ga ana kishin ta, ana bin diddigin in tai kaza a ce kaza bai dace ba, in tai kaza a ce kaza bai dace, shine kishin mace. Ɗaya daga cikin mawaƙa, Ibn Rumi, yake cewa ba a amincewa ɗan uwa akan mace, ɗan uwa bai kamata ya amince ma ɗan uwansa akan mace ba, don mafin rijalu al nisa'i aminun, babu wani mutum akan mata da za ce amintacce ne. Domin kowane namiji da kake gani, in koda ya kame, yayi ƙoƙari wajen kamewa, to babu makawa wata rana kallo yau da gobe na isa ya ha'inci. Ba wanda ake amince a ce ga amanar matata nan, kai wace ba kura fiɗan nama ba mace ba ne. Don inda matsalar take uwa, akwai wata gariza da take jikin ɗa namiji, take jikin ɗiya mace, kowa yana da ita. Yau da gobe in za ka ba da amanan mataka ga wani, to tana iya komawa ba taka ba. Ya ko a budurwa ku gwada mana, ko a budurwa na haka, kaji wani ya tafi wajen wani aiki, ce wani ga wancan nan, ka san ita ce zan aura, yau da gobe ya kamata da Allah a dinga gaisawa. Wala tare da kaji labarin auren su, an gane da kai. To ya fi ka daɗin murya, ya fi ka iya fira malam, ya fi ka iya jinjina wa mace. Kaga sai abin da Allah yi. Ya ke tauraruwar da babu irin ke, ke tauraruwa mai kyalkyal kyalkyal, kaga daga jin kyalkyal kyalkyal ka san kwalliya ce ko? Ya ke rana wadda in ta fito taurari ba sa fitowa, ɗaya tamkar da goma.
Zinariya adan mata, sarauniya mata, an buga da ke an barki, Allah ƙara miki lafiya da imani. Kai kuma da wata zo, ya kike, ya muke lafiya lau, an ƙare. Ai kafin ka zo sai ka ji labarin auren su. Ina fatan mai ta so ba a ba da amincin, yani mace ka ce wai a tsare ma, ai ma a tsare ma ina, kawai ka kula da kayanka, za kula da kayanka. Na kusan ƙarshe, min haqqiha ay yasbira alaiha wa yatahammala azaha, yayi haƙuri da ita kuma yayi haƙuri ga cutar wata. Wa shafaqatan alaiha, ya kauda kai daga da yawa daga cikin abin da ya bayyana a gare shi na kusakuranta, yani dan tausayawa da kuma rahama da tausaya shi ma. Qala Allah ta'ala: wa ashiruna bil ma'ruf. Anas dan Malik yake cewa ma ra'aitu ahadan kana arhama bi iyalin min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ban ga wani mutum ba a duniya wanda ya fi tausaya ma iyali kan manzon Allah. Kana azwajuhu yaraji'inahu bil kalam, matansa suna tattauna da shi wajen zance. Wa tajruhu wahidatan minhunna yawman ila al-layli, kai wata ma tana iya kaurace manzala ta ki masa magana tun daga wani hadare, kamar yadda Musul ya fitar. Kenan sai ki haƙure ita. Wa min haqqil mar'ati ala zawjiha, yana kan haƙƙin mace akan mijinta, ay yasmi ila hadithaha wa inasan laha wa ish'aran, inasan laha wa ish'aran bi hubbihi laha. Yace ya saurari zancenta in tana masa, ya bata lokaci dan ya tausaya mata, kuma ya dinga ji ita kanta ji a ranta lalle tabbas tana yana santa. Wa ikramu iyaha, sannan kuma ya tabbatar cewa tana girmama shi, tana kimanta shi, fi hududul muru'a, wajen cikin haddodi na mutuntawa, wa din da addini. Wa alaihi ay yadhhara surura, yana gare shi ya bayyana mata yarda, surur yani farin ciki, wa rida da yarda, bima yakun min ahli fi baitihi, da abin da ke kasantuwa a cikin gidansa da iyalansa. Mana kan cewa kana jin daɗin abin da take na alkhairi kuma ka yarda da ita. Ta wajen min idadit ta'ami, ta wajen tattalin abinci, wa thiyabi wa ghairi zalika, da kuma tufafi da wani. Abaha al-islamu lidhawj, an halitta miji ayyaka zuba alaiha, yayi mata ƴar gunto ƙarya, wa yatarada bi zalika, ya yarda da ita. Kasa akwai gunto ƙarya yi dan kawai ne ƙarya ce kai kullum bara mu je mu dinga zauga musu ƙarya, a ƴar guntuwa kuma ta zama to fi hududu soyayya. Eh, ba komai ake zuwa a zauga mata ƙarya a cikin shi ba. Kana iya so abu na san kibli ka kamba ma shi, ta ji cewa lalle tana da matsayi a gurinka, saboda iya ƙarfinka ne kai wajen soyayya. In ka ce ba da kake so a duniya sai ita, to ai gaga ka dan kamba mata ita dai haka nan dai. To an ba da wannan, amma ƙarya in dai ta zama to za ta ba addini ko mutunci, to a kare ta, ba halaka bace. Amma tsakanin kai da ita a mu'amalar ku, dan kamba ma abin da ka kawo mata ko abin da ya kama da haka, babu laifi dan ka fifita kuɗinsa, dan ba sai da mata za ka yi ba. Sannan wa yatahabbab ilaiha bi akthar mimma fi qalbihi, ya nuna mata yadda yake santa sama da abin da yake cikin zuciyarsa. Min ajali zalika, saboda haka dalilin wannan, yazidu fi sururiha, zai ƙara mata farin ciki, wa ridaha, da yarda a gare shi. Wa alaihi ayya auna fi shu'udil baiti ahyanan khasa fi ma fihi mushaqqa, ya taimaka mata cikin mu'amala aikin cikin gida wasu lokuta, musamman ga abin da ke akwai wahala cikin shi, min amalin na aiki. Kaga ai da mai magana akwai wahala a cikin aikin gida. Wata ran sai ka zo kama mata kan kai wancan gaskiya kina ƙoƙari, Allah miki albarka. Yanzu sai ka ji ta ƙara samun wata kamar an mata allura zalokin, sai ta ji ƙarfi a tare ita. Ta zo tana wanke kama kai wancan baran kama miki a karam kalla a bari a haba malama, ai sai an yi kamar mace irin ki, Allah ƙara miki lafiya da imani. Shikenan sai ta ji an yi kankan gam haka ita ma dai. To kuma haka ake so a dan sanya musu, su mata suna buƙata dan kama masu sadiqi da bai shake cewa annisa'u yuhibbuna thana'a, mata suna so a yaba musu. Eh, ku dinga yaba musu, dan waɗannan mutanen ma'asharar nisa'u sai ana yaba musu din. Eh, nan ne ake kama hankalinsu. Da ka je da zafin kai, to sheshe ya kawo mata ziyara. Shedan mugu ne, akwai kawo ziyara. Aw yakuna alaiha min irhaq, ko ya zaman ta hutarwa ma, kana ganin tana ake kace ka huta da ita. Mai qiyama ala maridin, wajen duba mara lafiya, mana kace zaka zanna kula da shi, wa gairi. Wa laqad kana sallallahu alaihi wasallam yaqum fi baiti ahyanan bi ba'd a'mal, manzala yana zama a gidansa da ayyukan iyalansa. Qalat Aisha, ɗaya daga cikin matansa Aisha take cewa an tambaye ta akan manzala me yake aikata cikin gida, tace ya kasance cikin mihinata ali, ai fi khidmati alihi, yana aiki yana kama ma iyalansa. Wa yarfu thawba wa yarfu thawbahu, yana dinke tufafinsa da kansa. Wa yakasifuna alaihi, yana dinke takalminsa in ya cire. Wa ya halibu shatahu, yana tatsar akuyarsa da kansa, sallallahu alaihi wasallam. Ka kenan tunda manzon Allah yana yin aikin nan, kai ma sai ka daure kai. Allah sa mu dace. Mun zo ƙarshen su ma'asharar rijalu. In Allah ya sa mun tashi gobe ba ta da alƙiyama ba.
Da sauran.
Malama a ago.
Wallahi na san musu azara. To har yanzu ba sai ina suke ba yasa. In Allah ya kai mu gobe, in Allah ya tashe mu lafiya, za mu tashi fasali na 11. A cikin shi babban fasali za mu samu matsala ita ma 11. Amma dan Allah ƴan uwa, in Allah ya tada mu gari safiyan, to da Allah mu fito da wuri, saboda muna so sai mun kammala gaba ɗaya bi iznillahi ta'ala. Insha Allah muna so mu kammala gaba ɗaya. Saboda ka in an fito da wuri zai ba mu dama, kila wala Allah ba da dama masu tambaya ɗaya biyu abin da ya kama da haka. To fitowa da wuri ita ce za ta ba mu dama kammalawa har a samu amsa tambayoyi. Allah ya sa mu dace. Abin da muka faɗa zama daidai, dacewa ce da gurin Allah, Allah haɗa musu lada. Kuskure kuma ƙarancin ilimin da ajizanci na da muna fata Allah gafarta mana. Allah ka rufa asirin mu duniya da lahira. Muna da buƙatu a gurin Allah, Allah ya san su, Allah ka biya mana su ya Allah. Allah ka yaye mana damuwoyin mu bi rahmatika lati was'at kulli shay'in. Matasan mu da suke kan hanya aure, Allah ka aure da su ya Allah. Allah ka aure da su, Allah ka aure da su, ka ba su mata 'yan islamiyya wanda za su ba su nutsuwa su zama to litaskunu ilaiha. Su ma ma'ashar na sa'udin, Allah ka taimaka masu da maza na kirki, ba 'yan balaga ba, ɗan MC gaye ba, ba mai mari ba, mai ba da kashi ba, wanda zai tausaya mata ya dinga kama mata aikin cikin gida, wanda zai dinga dan taimaka mata da ƴan san kimil ko da bayan wata guda ne, wanda zai taimaka mata da kayan inifar da anko lokacin saurar bikin gida. Allah ya sa mu dace. Subhana wallahi wala Allah ka taimake mu gaba ɗaya. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk, wala hawla wala quwwata illa billah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.